Daga tashar ku mai farin jini, wato Kan Tudu TV, ke gabatar muku da labaran duniya. A yau tashar taku ta Kan Tudu TV za ta garzaya ƙasar Amerika, inda za ta ɗauko muku jawabin mai girma shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Jawabin da Donald Trump ya yi jawabinsa a fadarsa ta White House, inda yake jan hankalin al'ummar musulmi su koyi da abin da suka tarbiyyar da suka samu a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadana, tare da su yi addu'o'in samun zaman lafiya ga Amerika sakamakon cutar nan ta sarƙewar numfashi, inda ya musu da ci gaban ƙasar Amerika, inda ya daɗa jan hankalin al'ummar musulmi da ma wayanda ba musulmi da kiristoci da suke ƙasar Amurka su zauna lafiya da juna, tare da tabbatar musu da cewa wannan dokar da Ilhan Umar, 'yan majalisa daga ƙasar Amurka, ta kai, wadda take tabbatar da cewa musulmai za su iya auren mata fiye da ɗaya, wadda yake tabbatar da cewa doka ta samu karɓuwa. Yanzu an halatta wa dukkan ɗan Amerika musulmi zai iya auren mace da fiye da ɗaya zuwa abin da addininsa ya tanadar mai, da ma sauran kiristoci da Yahudawa da suke ƙasar Amerika. Duk dokar ƙasar ta ba su damar cewa za su iya auren matayen da suke so fiye da abin da, inda yanzu dokar ta samu karɓuwa, mai girma Donald Trump ya sa mata hannu, ta zama doka a ƙasar Amurka. Daga tashar Kan Tudu TV ke gabatar muku da wannan labaran. Domin sauraron sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Kan Tudu TV taku ce, a koyaushe muna tare da ku.